Nan private ba a hana ba, wanda zai tafi uzurinsa shi da ko iyalinsa ko gida ko makamancin haka, wannan ba a hana ba. Amma wanda zai ɗauka ya kai can dan a bashi kuɗi, ya kai can dan a bashi kuɗi, waɗannan aka hana.
Shari'a, za mu so mu ji dalilin kawo wannan ziyara, wato babbar shedikwatar 'yan sanda ta jihar Kano.
To alhamdulillah, na farko mun zo mu kawo musu ziyara ta samun ƙarin jituwa wajen aikatar da ayyuka namu na al'umma. Su a kullum suna ƙoƙarin su ba da tsaro, mu kuma muna ƙoƙarin mu ma mu abin da ya kamata mu wajen na enforcing doka da makamancin haka. Sannan kuma akan issue na wannan abubuwa na mashina da ake ciki, wanda doka ta hana kama waɗanda doka ta sa a kama waɗanda suke acaɓa. So insha Allahu mun tattauna kuma mun samu understanding mai ƙarfi. In Allah da za a ci gaba da abin da ya kamata, in Allah ya yarda abin da bai kamata ba kuma za a bar shi insha Allah.
Kamar yadda ka karanta a kan doka cewa an hana acaɓa, kamar goyon mutum ya goyo matarsa ko 'yan kasuwa wanda misali ba haya suke ba, me wannan?
Private wannan private ba a hana ba, wanda zai tafi uzurinsa shi da ko iyalinsa ko gida ko makamancin haka, wannan ba a hana ba. Amma wanda zai ɗauka ya kai can dan a bashi kuɗi, ya kai can dan a bashi kuɗi, waɗannan aka hana. Kuma muna kira da mutane da a kula da wannan abubuwan, da Allah a daina acaɓa a jihar Kano saboda tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiya a jihar Kano insha Allah.